Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, kamar yadda kuke gani, mun fara bidiyo dama akan minan nas. Muna nuna yadda yake, kin gan shi, kun ga yadda yake? To haka minan nas yake. Wannan shi ake kira minan nas. Kin gan shi? Haka, to wannan shi ne minan nas. Yana nan a Islamic Center. Mun fara bidiyo akan shi domin ku ga ku fa'idantu da tasirurrukan da yake da su a jiki. Sannan kuma mutum ya san, mace ta san hanyoyin da za ta bi ta sarrafa shi wajen yin magunguna daban-daban ba tare da ta sha wata wahala ba. So hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar mu ma mu kawo muku hanyoyi daban-daban da za ku sarrafa shi wannan minan nas ɗin. Kin gan shi? Za ki gan shi haka kamar wani yayi yayi. So amma sai kin je kasuwa siya za ki gane yana da daraja. Wannan sinadari ne, itace ne mai daraja sosai. Domin ko da in kika je za ki siya kika ce a baki minan nas, na farko dai ba a ko ina za ki same shi ba. Sannan kuma bayan ba a ko ina za ki same shi ba, duk inda kika same shi za ki ga yana da daraja. Domin ko iya ɗayar wannan robar da muka haska shi, so ko iya ita mutum ya je ya ce a bashi, zai tabbatar da cewa eh lallai minan nas yana da daraja. So a wannan bidiyon za mu faɗi hanyar da za a bi a yi amfani da wannan minan nas ɗin domin maganin matse gaban mace. Idan kina so ki maganin matsi, ma'ana gabanki ya matse yana cikowa sosai ba tare da kin sha wata wahala ba, so za ki iya amfani da wannan sinadari na minan nas. Yana taimakawa sosai domin wannan wata 'yar uwarku ce ta bamu, ta ce ga wannan sinadarin yana wannan hanyar da in aka yi amfani da minan nas yana magance wannan matsala ɗin. Shi ne muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku hanyar da za ku yi amfani da minan nas ɗin nan domin mace ta matse gabanta, wadda take so gabanta ya ciko sosai ta matse, kuma zai sa mata ƙarin ni'ima sosai, zai sa mata ƙarfin sha'awa sosai. So za ta iya amfani da wannan hanya ɗin da za mu kawo. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. To insha Allahu, kamar yadda muke magana akan hanyar da za a bi a yi amfani da wannan 'ya'yan na minan nas domin a haɗa maganin matsi, mace ta matse gabanta ya ciko sosai. So ga hanyar da za a yi amfani da ita. Yauwa, yanda kuwa za a yi shine ana sarrafa shi wannan minan nas ne ta hanya biyu. So amma kuma ba da shi kaɗai ake amfani ba. Idan mutum zai amfani da shi, zai nemi minan nas ɗin nan. Idan mutum ya nemi minan nas, sai ya nemi kanumfari. Waɗannan abubuwan guda biyu da su ne za a yi amfani. Sai abu na uku da mutum zai iya da mace za ta iya nema shine ko ki nemi mazar ƙwaila, ko ki nemi siga, ko ki nemi zuma. A cikin abubuwa guda ukun nan su za ki nema. Kin ga mun faɗi abubuwa guda uku. Za ki nemi minan nas, sannan sai ki nemi kanumfari. Idan kika nemi kanumfari, sannan kuma sai ki nemi siga ko zuma ko kuma mazar ƙwaila. Yauwa, idan kika samu waɗannan abubuwan guda uku da muka faɗa, to ana sarrafa wannan ne ta hanya biyu. Na farko shine za ki samu minan nas ɗin da kanumfarin a hanyar ta farko, za ki jiƙa su. Idan kika jiƙa su, idan kika jiƙa minan nas da kanumfari, za ki jiƙa su, misali za ki iya jiƙawa da daddare. Idan kika jiƙa su da daddare, da safe in kika tashi first thing da za ki bayan kin ci abinci ko kafin ki ci abinci, za ki samu ruwan wannan abun ki tace shi. Ruwan jiƙaƙƙen minan nas ɗin nan da kanumfari ki tace shi. Idan kika tace shi, sai ya zamana kin tace shi, sai ki zuba sigan ko ki zuba zuman ki sha. Wannan hanya ta farko kenan. Sannan hanya ta biyu da za a yi amfani da shi shine idan kika sami minan nas ɗin da kanumfarin, wannan kuma tafasawa zaki kamar yadda ake tea, to za ki na yin tea ɗin shi. Idan kika yi tea ɗin shi, kika tafasa minan nas da kanumfari ya tafasa sosai, sai ki sauke shi, sai ki zuba siga in siga ne. In mazar ƙwaila ce ma sai ki zuba ta a ciki ta narke. In ma ba mazar ƙwaila ba ce, siga ne shi ma sai ki zuba. In ya narke sai kina shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Haka ake sha.
Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. Insha Allahu in dai kina shan wannan haɗi, in dai kina shan wannan haɗi, so gabanki zai ciko kuma gabanki zai matse, sannan kuma za ki samu wadatacciyar ni'ima, sannan kuma za ki samu ƙarfin sha'awa. Sannan duk wasu matsaloli kamar shawara, sanyi, duk za ki samu sauƙin su. Insha Allahu kamar yadda muka faɗi wannan hanyar, in dai kin bi kin yi amfani.